Can saman tsaunukan Atlantika da ke kan iyakar Najeriya da makwabciyarta da Faransa ta yi wa mulkin mallaka, wato Jamhuriyar Kamaru, akwai wata al'umma da ke rayuwa wacce ba lallai ne kun taɓa jin labarinta ba. Ƙabilar Koma na daga cikin 'yan tsirarun al'ummomi da har yanzu ke wanzuwa a duniya, ko da yake ba al'umma ce da za a iya cewa ba ta taɓa cuɗanya da sauran mutane ba. A can saman tsaunukan Atlantika, rayuwa ta sha bamban da ta wannan zamanin na ƙarni na 21, saboda babu asibitoci da makarantu da ruwan sha mai tsafta da dai sauran muhimman abubuwan more rayuwa. A wannan ɓoyayyen yankin na duniya komai na kama da rayuwar zamanin da. Amma kafin a hau can tsaunukan na Koma, daga ƙasa inda tafiya zuwa sama ka iya zama mai sauƙi da annashuwa wataƙila, yanayi mai daɗi ne duk mai niyyar zuwa zai fara haɗuwa da shi a nan, musamman a yayin ƙetare wani muhimmin kogi.
Akwai koguna da dama da za a riƙa tsallaka. Wannan shi ne na uku da muka tsallaka. Ga shi nan kaga daga can, ga can wani ma ya sauko daga saman dutse. Haka in ka duba can ƙasa za su je su haɗu su wuce.
Al'ummar Koma sun shafe ƙarni da dama suna rayuwa a nan. Su ne masu wannan wuri, kai su ne ma wannan wurin. Amma wahalar isa yankinsu ba ta taƙaita gare su kaɗai ba. Daga ƙasan duwatsun Koma tafiya ce kusan sa'a 1.5. Tana da wahalar gaske saboda rashin hanya, ana iya zamewa, kuma hanya ce mai cike da abun mamaki da wahalar bi ga duk wanda ke son isa ga waɗannan al'ummar.
Gaskiya haurowa da akwai matuƙar wahala sosai. Kun ga yadda nake ta zufa, kuma mun shafe sama da awa 1.5 muna ta haurowa da ƙafa. Eh, ina zuwa. Daga can ƙasa in kuka gani, wayyo hannuna ma ya gaji.
Mun isa Mali, wani ƙauyen al'ummar Koma da ke kwance a tsakanin duwatsu. Ɗaya daga cikin daɗaɗɗun al'adun da har yanzu ke wanzuwa a nan shine sanya kayan gargajiya na asali da al'ummar ke yi. Waɗannan mata ne na Koma, amma fartanyar da kowaccensu ta rataya a kafaɗarta ba ta noma ba ce. Tambari ne na al'ada da ake nunawa a lokutan bukukuwa. Amma me yasa har yanzu suke sanya ganye a matsayin tufa a wannan zamanin?
Mun gaji sanya irin wannan tufafi ne daga kakanninmu, shi yasa al'adar bata ɓace ba. Muna amfani da irin wannan fartanyan wajen yin rawa yayin bukukuwan gargajiya.
Marta ta shigar da ni ɗakin girkinta domin in gani da idona. Ni kuma na shiga da kyamarata domin masu bibiyar shafukanmu na Explorer Hausa. Komai a nan na gargajiya ne. Babu injinan niƙa, babu tukwanen ƙarfe, balle kuma na'urar wanke-wanke. Aƙalla maza da yara ba sa sanya ganye a nan yanzu, in ji Samuel Songuwa mai shekara 50. Ya faɗa min cewa su fa rayuwa a nan babu ƙorafi.
In yarana suke ba lafiya, ina ba su magani gargajiya na Koma. Wato ina samun abinci, kuma ina samun komi da komi ina ba su, ina yanka sayo na zan kai kasuwa. Ba yarana abinci, in siya magi, in siya gishiri, shi abinci da shi.
Kama daga rumbunan hatsi na musamman zuwa makaman farauta masu ban sha'awa da kuma kayayyakin sadarwa na gargajiya. Malam Songuwa, mahaifin 'ya'ya bakwai, ya ce kowa da kiwon da ya karɓe shi, saboda su kam rayuwa a nan ita ce zaɓinsu a yanzu. Bayan lokacin da muka shafe a saman duwatsun Koma, mun sauko domin ganawa da shugabannin gargajiya biyu na al'ummar. Da farko mun yaɗa zango a Tantile, daga nan kuma sai a Nasarawo Koma, wani ƙauye da ke ɗan ɗanɗana irin rayuwar cikin gari.
Yanzu a saman dutse, al'adunmu, kakanninmu har yanzu suna bin al'adan dodo, suna bin wasu al'adu wanda na gargajiya wanda suna yi, amma yanzu mu a ƙasa nan muka shiga Christianity, ba mu yin wayannan al'adu kamar na shi dodo da dai sauransu.
Harshen Koma dai baya fuskantar barazana da manyan harsuna nan saboda tarbiyya da ɗabi'a da muka yi ma yaranmu. Sun tashi sun ba su samu Matsala da shi ba. Kuma saboda makarantu, mun sa yara makaranta, dole kuma yara shiga makaranta, duk harsunan nan suna nan. So yara ba su samu matsala kai ba. Yanzu kam harsunan duka yanzu kam an zama mixed up. Don wani lokaci ma ka samu ɗan Koma yana ko Turanci ko Hausa ko Fulatanci, ba za ka ce ɗan Koma ba ne. Saboda an riga an haɗu, an yi cuɗanya, akwai auratayya yanzu ko ta ina. So yanzu bai abun nan na maganan wayannan major ones ɗin nan sun ɗan takura, wayannan babu da sauƙi yanzu babu.
Riƙo da rayuwar gargajiya da kuma al'adun asali abu ne da yawancin al'ummomin da suke tutiya da gargajiyar ke yi a duniya. Kamar al'ummar Kayapo na ƙungurmin dajin Amazon, haka su ma al'ummar Koma na kan tsaunukan Atlantika a Najeriya ke ci gaba da alfahari da al'adunsu.